Minal Walamin, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Minal Walamin, littafi na uku. A littafin da ya gabata, idan mai saurare bai manta ba yana bibiyar mu, mun dakata ne daidai inda wani abu na gani da bai dace ba da ya kamata a ce kin lura. To, Al'amin na tarar rungume da Minal tana kan cinyar shi, duk da cewa kanwar shi uwa ɗaya uba ɗaya, hakan bai dace ba. Bai dace da koyarwar musulunci ba. Yaro yana kai shekara 10 a raba mishi kwanciya da ƴan uwan shi mata. Tun yanzu zaki lura da su. To ya Binta, na gode. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Zi Yabo, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Yauwa, ni zan koma, sauri nake ko? Ummin ta sa musu aiki, ta sanya masu aiki suka gyara ɗakin Minal. Ba abun da babu a ciki na yarinya mace, hatta irin su teddies ta jera mata kan gado, abubuwa da dama. Tunaninta ta yadda za ta ce musu su daina kwana tare, don ta san za a shiga rigima ba kaɗan ba. Da daddare dukkaninsu suna zaune a falo suna kallo, ta ce, "Minal, tashi ki je ki ɗakin sama ki kwanta. Kai kuma Al'amin, ka tafi ɗakinka." A tare suka juyo suka kalle ta da mamaki. Al'amin ya ce, "Ɗakin ta kuma, Ummi?" "Eh, daga yau kun daina kwana tare." Minal ta yi narai narai da idanuwa ta ce, "I'm sorry, Ummi. Ummi, idan laifi muka yi miki, dan Allah kada ki yi mana hukunci ta wannan hanya. Ba ku mun komai ba, tarbiyyar musulunci nake so na baku." A tare suka zube gwiwoyi suna roƙon maman tasu. A tsawace ta ce, "Ku tashi a gabana, ku yi abin da na ce." Wannan ce rana ta farko da ta fara musu tsawa. Jiki a sanye suka miƙe, Minal na hawaye, Lamin ma kuma zuciyar shi ce take bugawa da ƙarfi, yana ji kamar ma ya fasa ihu a wannan daren. A daren ba wanda ya runtsa a cikin su. Minal na nan tana ta kuka, ta saba kwana a ɗakin a ƙirjin yayanta. Lamin kukan zuciya yake, shi kaɗai ya san har da raɗaɗin da yake ji a zuciya. Ummi bata taɓa ɓata mishi rai irin yau ba, domin ya ji zafin wannan rabo da aka yi musu ba kaɗan ba. Ummi ta shiga tayar da shi akan ya shirya makaranta, lokacin tashi ya tafi makaranta yayi ƙarfe 6. Idanuwan shi ta gani a buɗe. Yayi kamar ma bai san ma ta shigo ɗakin ba, tana ta magana a banza. Ta ce, "Al'amin, a tashi a yi shirin makaranta." Shiru yayi kamar ma bai ji ta ba. Ta gane fushi yake da ita, ta girgiza kai ta wuce. Minal ma idanuwanta biyu, fuskarta ta canza saboda kuka da ta sha, ta yi wata kala da ita. Bata tanka ma mahaifiyar tasu ba. Ta ce, "Tashi ki je ki cire kayan nan naki ki wanka." Kayanta ta cire ba tare da ta tanka ma mahaifiyar tasu ba, ko ta gaishe ta ko ta yi mata wata magana ba. Har ta gama shiryawa bata mata magana ba. Ummi ta ce, "Ki yi sallah ki fito ku yi breakfast." Sallah ta yi. Ta nufi ɗakin Al'amin, yana sanya sandals a lokacin. Ta ce, "Ya Lamin." Ta faɗo jikinsa ya rungume ta ya ce, "My little sister, kin tashi lafiya?" "Ba lafiya ba, jiya ban yi bacci ba sai kuka na rinƙa yi." "Shine kika yi kuka kuma kin san bana son ki kuka?" "Eh." "Me yasa to zaki kuka bayan kin san bana son ki kuka? Akan wani dalili?" "I'm sorry yayana. Na yi missing ɗinka ne shi yasa. Ni Allah yau sai nake jin kamar ma ba zan iya kwana babu kai ba." "A'a my little sister, mu ji maganar Ummi, kin ji?" Ta yi shiru bata ce masa komai ba. Breakfast da Ummi ta ajiye musu, da wanda ma za su tafi da shi makaranta da ma wannan da za su ci a wurin, suka wuce abunsu. A harabar gidan suka ga ya Mubarak zai fita. Minal ta ce, "Ya Mubarak." Ya ce, "My only sister, sai makaranta?" Ta ɗaga kai. "Good, ayi karatu da kyau ko?" Al'amin ba magana ne? Hannu kaɗai ya ɗaga mishi. Idan yana ɓacin rai baya magana da mutane. Minal kaɗai yake tankawa a cikin magana, amma duk wanda ya masa magana baya ansawa. Ummi ta kalli abinci ta ce, "Lallai yaran nan fushi suke kenan, ba za su ma ci abincin ba ko?" Duk ta ji babu daɗi ita ma da ta yi musu haka ɗin, domin dai ta saba ganin yaranta cikin walwala da annashuwa da farin ciki. Amma ya ta iya, dole ta raba musu makwanci saboda tarbiyyarsu. Da aka tashi break, Lamin na da kuɗi, ya je siya musu snacks da drinks suka ci. Ummi na zaune falo tana jiran dawowarsu. Da suka shigo ba su tanka mata ba, ta ce, "Al'amin, Minal, ku zo nan." Suka zauna a gabanta kamar yadda dai in ta kira su suke sun koyar da kai suke ladabi a matsayinta na mahaifiyarsu, su zauna suna sauraron ta. Ta ce, "Yanzu fushi kuke da mahaifiyarku?" Suka yi mata shiru. "Kuna so Allah ya fushi da ku ne?"
Eh? A tare suka girgiza mata kai alamar a'a. To ba a fushi da iyaye, Allah ya hana. Kun san ina son ku, duk abin da na hana ku to ku hannu. Duk abin da na hana ku to ba alkhairi ba ne a rayuwarku, shi yasa zan hana ku. Duk abin da yake alkhairi a rayuwarku, ai ba yadda za a yi na hane ku aikata shi. Ta yaya ina mahaifiyarku zan hana ku aikata abin da yake alkhairi a cikin rayuwarku, kuma kun san ba zan yi ba ko? Jikinsu ya yi sanyi, Al'amin ya ce, "I'm sorry Ummi, ba zan ƙara ba." Minal ma ta buɗe baki ta ce, "I'm sorry Ummi." Ya wuce, yaran albarka, ku je ku cire uniform naku ku zo ku ci abinci to. Suna cin abincin akan dining table, wayar Ummi ta yi ƙara. Habib ne yake kiranta a lokacin. Ta san Minal yake nema a wannan lokaci, ta ce, "Karɓa ga yayanki." Ta yi receiving ta sa a handsfree. "Hello my beautiful sister." Ya Habib, ya kake? Ina lafiya. Ya school? Lafiya. Ki dage da karatu fa, idan kika yi first position zan yi miki babbar kyauta. To, zan yi yayana. Wata harara Lamin ya jefa mata dan gani yayi shi kaɗai ne ya cancanci ta ce masa yayana. Jikinta ya yi sanyi. Ya ce, "Ki kula min da kanki ƙanwata. To, ki gaishe da su Ummi." Al'amin tashi ya yi shiga ɗaki. Minal ta bi bayan shi ta ce, "Na ɗauko assignment ɗina ka yi ka koya mun?" Ya ɓata rai ya ce, "Ki je yayanki ya koya miki." Ta fita tana hawaye. Ummi ta tambaye ta ya aka yi, me yasa take kuka? Ta faɗa mata. Ummi a ranta ta ce, "Oh Al'amin, sai an yi kishi kenan komai ko? Ƙanwar tashi ma baya so ta fifita wani akan shi kenan." Ta ce, "Share hawayenki, ki je ki ce shi kaɗai ne ma yayanki, babu wani yayanki bayan shi." Ta ce to, tana share hawayenta ta koma. Da shugaba ta ce, "Ni kaɗai, kai ne kaɗai yayana. Ai yana ni kai ne kaɗai yayana. Allah kai ne." Ta faɗa tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Ya ce, "A yayanki yana Cyprus." Ta dinga yin kamar ma za ta yi masa kuka, ganin za ta sa mishi kuka da gaske, shi kuma ma abin da baya so kenan ta yi masa kuka, yasa ya ce, "To shi kenan, na yadda. Ɗauko na koya miki, zan koya miki. Tashi je ki ɗauko, ɗauko, yi sauri." Ta daka tsalle ta yi murna. Minal da Al'amin ba sa jin daɗin kwana ba tare da juna ba, haka suka daure, amma kullum Al'amin sai ya raka ta ɗakinta, ya yi mata hira da addu'a, sai ta yi bacci ya sumbace ta kannan yake fitowa. Yau weekend kowa yana gida, su Mubarak ma ba office, zaune suke dukkaninsu a babban falon gidan. Minal na zaune kusa da Al'amin, ta ɗaura kanta kan kafaɗar shi. Ya Mahadi ya kalle su ya ce, "Duk inda ka ga Al'amin to za ka ga Minal." Duka suka juya suna kallon su. Ya Mubarak ya ce, "Shaƙuwarsu yana burge ni sosai." Ya Hafiz ya ce, "Ni ma haka." Minal ta fashe da dariya ta ce, "Na fi son shi da kowa a duniya." Mubarak ya ce, "La, har Ummi?" Ta gyaɗa kai. Ya yi dariya a ran shi ya ce, "Yarinta kenan. In ba yarinta ba, ta ya za a ce wai kin fi son yayanki akan mahaifiyarki?" Ita kan Minal bil haƙƙi da gaske take nufin ta fi son shi akan umma, akan umminsu. Lamin shi ma hakan yake ji a ran shi, ya fi son ta akan kowa a duniya, duk da dai bai furta a fatan baki ba. Nails yake yanke mata da reza, ya yanko da fatarta, ihu ta saki ta fashe da kuka. A ruɗe kamar zai yi kuka, ya kama yatsan yana ɗan huhura da bakin shi yana tsotsewa da hannu ɗaya yana share mata hawaye. Shiru ta yi don hakan ya rage mata raɗaɗi ba kaɗan ba. Ganin ta yi shiru ya rungumo ta a jikin shi yana shafa bayan ta yana cewa ta yi haƙuri ta yi shiru. To yayana, ai na san ma ba kayi ba ne, kana sane. Ya kissing ɗinta a goshi. Al'amin sau da yawa yakan keɓe shi kaɗai, hakan na cikin abubuwan da ya fi ƙauna a rayuwarsa. Ba ko da yaushe ne yake son magana da hayaniya ba. Idan ka ga yana magana sosai to da Minal yake magana. Yau ma yana zaune shi kaɗai, ya kama wannan tunanin ya saki, ya kama wancan ya saki, ya kama wancan ya saki. Rabin tunanin akan karatunsa ne. Burin shi yayi karatu mai zurfi, yayi kuɗi sosai yadda zai kula da Minal sosai. Duk da cewa bata rasa komai na rayuwa ba, yana so ya kula da ita da dukiyar shi, shi wanda ya nema ba wanda iyayensu suka tara musu ba. Jin motsin da ya a bayan shi ne yayi murmushi, ya san Minal ce, sai dai kan ba Minal ɗin sa bace. Sadiq ne ya ce, "Au, kana nan? Na ɗauka dai ka tafi asibiti ai." Gaban shi ne ya faɗi, ya ce, "Waye ba lafiya?" Minal ba na bai jira ya ƙarasa ba ya bar wurin a guje. Ɗaya daga cikin direba ya samu ya ce, "Ka kai ni asibitin da aka yi Minal." Ban san asibitin ba. Al'amin a guje nufi sashin mami yana hawaye ya ce, "Mami, please ki kai ni asibitin da aka yi Minal." Mami ta kama hannun shi ta ce, "Kwantar da hankalinka Al'amin, yanzu za su dawo." "Mami, ki kai ni please, ba zan iya jira su dawo ba." Wayarta ta ja Ta yi dialing numban Ummi, ringing biyu ta ɗauka, ta ce Al'amin ne ya tada hankalin shi, wai sai ya biyo ku asibiti. Ummi ta ce shi yasa ban faɗa mishi ba da za mu taho. Ban san wa ya gaya mishi ba ma. Mami ta miƙa mishi wayar. Al'amin, ka kwantar da hankalinka, ba wani serious ciwo ba ne, malaria ke damunta, yanzu haka za mu dawo. Ummi, ni dai ni kan zan zo, a faɗa min inda kuke. No Al'amin, ka zauna mana, ba na faɗa maka cewa malaria bace take damunta, yanzu za mu dawo. Bai ba ta amsa ba ya kashe wayar, yana jin ɗaci a zuciyarsa, tamkar babu tamkar ana soka masa abu haka yake ji a cikin zuciyar shi. Hankalin shi ya kagara kwanciya, fita yayi ya je ya zauna bakin gate yayi tagumi. Idan ka gan shi zaka ɗauka uwar shi ko uban shi ne ya rasu a lokacin. Minar zazzaɓi ne ya kama ta, Ummi ta tafi ta kai ta asibiti. Dokta ya mata allura, ya bata magunguna kuma. Al'amin yana hango motar su ya shigo, ya miƙe a guje nufin motar. Saura kaɗan ta bige shi ma, dan dole direba ya tsaya, ya buɗe ya shiga. Minal na kwance akan cinyar Ummi. Ya shiga shafa ta yana faɗin, "Sannu, sannu my little sister, sannu kin ji?" Ido ta buɗe ta miƙe tare da kwantowa a jikin shi ta ce, "Yayana, Ummi ta kai ne aka yi mini allura mai zafi." "Sorry little sister, ya jikin naki? Ya rage ciwo?" "Da zafi jikina, da zafi sosai." "Sannu kin ji, Allah ya ƙara miki lafiya." "Amin." Suka ƙarasa gida, shi ya ɗauke ta ya shiga da ita ɗaki. Kan gadon ɗakin ta ya kwantar da ita. Tea ya haɗa mata mai kauri a lokacin, ya zaunar da ita ya ce ta sha. Ya karɓo magani a wurin Ummi ya ce to gashi, bari a bata. "Ni ba zan sha magani ba," ta faɗa da shagwaɓa tana turo masa baki gaba. "Idan baki sha ba to ni zan yi fushi da ke." Ai da sauri ta buɗe baki ya bata magani ta sha. A ciki akwai na sa bacci. In less than kamar mintuna 5 bacci ya ɗauke ta. Ya yi covering ɗinta da blanket, ya sumbace ta a goshi ya fita. Yana shiga ɗakin shi ya kwanta, kan shi yana sarawa, wani azababben ciwon kai shi ma ya kama shi. Ya zo tashi ya kasa saboda yadda kan yake mishi nauyi. Cikin dare zazzaɓi sosai ya rufe shi ba kaɗan ba. Ummi duk daren tana leƙawa, tana leƙa ɗakin yara. Ɗakin Minal ta fara shiga tana bacci ta same ta, ta shiga ɗakin Lamin. Sai faman rawan sanyi yake a lokacin. "Al'amin, lafiya?" Ta faɗa tana ƙarasawa cikin ɗakin. Jikin shi ta taɓa ta ji zafi raurau, alamar zazzaɓi ya kama shi mai ƙarfi. "Kai ma zazzaɓin ne? Gashi dare yayi, bari mu je asibiti, tashi." Ruwa ta zuba a roba ta saka tawul tana gasa mishi jiki, ta bashi Panadol ya sha. Bata bar ɗakin ba sai da ta tabbatar da cewa yayi bacci, tunda dai ya ƙi tafiya, ya ƙi yadda tafi asibitin a lokacin, sai ta aikata haka. Oh, yaran nan shakuwar su fa ta kai idan ɗaya yayi rashin lafiya kenan sai ɗaya shi ma yayi, ta faɗi haka a ranta. Alhamdulillahi, jikin Minal yayi sauƙi sosai, ta tashi bata jin zazzaɓi a jikinta. Saukowa ta yi daga kan gado ta nufi ɗakin Al'amin. Al'amin yau ko sallar asuba ma bai tashi yayi ba, yana jin jiki sosai ba kaɗan ba. Bacci yake ya kudundune a cikin bargo. La yau ya Lamin da baccin safe, ta faɗa tana kama baki. Ummi ce ta shigo ta ja hannuwanta suka fita, ta ce kada ki tashe shi, kanshi na ciwo. Ta yi na rai na rai da ido ta ce, "Ummi, ya sha magani?" "Eh, in ya tashi zai sha. Domin da daddare ya sha. Ina gama kan ya warke tunda ya samu bacci. Allah ya ba ma yayana lafiya." "Amin. Mu je ki breakfast." Ta maƙe kafaɗa ta ce ba za ta yi ba sai ya Lamin ɗinta ya tashi su yi tare. "To mu je na yi miki wanka." Ba musu kuma ta bi mahaifiyar tata. Ummi na gama shiryawa. Ummi ta gama shirya ta ta nufi ɗakin Lamin. Bakin gado ta je ta zauna. Ta kama hannuwan shi ta haɗa da nata ta riƙe. Tana karanta duk wata karatu da addu'ar da ta iya, har da ma addu'an shiga banɗaki, har da ma addu'o'i duk da ake koya musu a Islamiyya. Al'amin ya buɗe ido yana dariya jin tana karantar addu'ar yayana ka tashi ka ji sauƙi ko? Ka tashi ka ji sauƙi. Gashi kuma kana dariya. Ya ɗaga mata kai, dariya ta sake ta ce alhamdulillah tunda yayana ya samu sauƙi. Miƙewa ya shige toilet, wanka ya yi da ruwan zafi, ya yi brush da alwala ya fito. Kaya ya saka, ya fesa turare, ya tada kabbarar sallah. Minan na zaune tana faman game a tab ɗin shi. Saboda ita ya yi downloading wannan tab ɗin, wannan game ɗin. Da ya gama sallah, da ya gama idar da sallah, ya yi addu'o'insa sosai, ya ji ƙarfin jikin shi. Ya Lamin, ka idar? "Eh little sister, na idar, mu je mu yi breakfast." Ya kama hannuwanta suka fita. Lallai yaro na lafiya ta samu. Eh, murmushi, Allah ya ƙara muku lafiya, amin. Ranar ba su je boko ba da Islamiya. Sashin mami kaɗai suka je suka gaishe ta. Ya Mahad ma na zaune a falo tare da ita, ce Minal, zo na baki wani abu da na siya miki. Da gudu ta je ya ɗauko wata ƙatoton teddy ya bata. Ta karɓa tana tsalle ta ce thank you ya Mahad. Hafiz da Mubarak ne suka shigo a tare. Minal ta je ta rungume su, kowannensu sai da ya ɗaga ta sama. Ya Mubarak ya miƙa mata leda ya ce ga ice cream.
Ta karɓa ta ce, "Thank you, ya Mubarak." Hafiz shi ma ya miƙo mata leda da cike da chocolate, ta karɓa tana ta godiya ba kaɗan ba. Mami ta ce, "Minal ƴar gata, kowa yana ji da ke a gidan nan." Ta yi dariya. Ya Mubarak ya ce, "Minal sarkin dariya." Al'amin murmushi kawai yake rayuwar shi, yana son ya ga an kyautata wa Minal, yana son farin cikin yarinyar fiye da kowa ya yi farin ciki. Minal brothers ɗinta da duka ƴan uwa kowa rasa ina zai saka ta yake yi saboda tsabagen burin su faranta mata. Kowa burin shi kawai ya kalli ya faranta mata rai. Sadiq ya kammala WAEC ɗin shi, bai zana NECO ba dan ba a ƙasar zai yi karatunsa ba. Daddy na ta process na tura shi wani Middle Sex University Dubai. A school teacher su Minal ya ce duk wanda ba shi da complete ne ya fito waje. A school teacher na su Minal ya ce duk wanda ba shi da complete ne ya je waje. Minal bata ji ba, hankalinta ya ɗauka. Teacher ya zo dubawa ya gabata da complete, a tsawace ce ta fita, yau sai ya yi dealing da ita, sai ya ci ƙaniyanta. Ya ce a fita, a fita, ta ƙi fita tana zaune. Sauran ya ce su shigo, ita ta yi kneeling a rana. Minal tuni ta fara hawaye domin dai ta tabbatar da cewa wannan laifi da ta aikata bata ma san ma me ake faɗi ba, hankalinta baya wurin, amma gashi an ce za a mata hukunci. Wani classmate na Lamin ne ya ce ga sistan ka can ta yi kneeling a rana. A zabure miƙe ya fita, teacher ya fito yana zula mata bulala a hannu sai ihu take. Al'amin wani tashin hankali ne ya rufe shi. Ai da gudu ya je riƙe bulalar shi. Jikin shi gaba ɗaya na rawa, idanuwan shi sun yi jajir. Teacher da mamaki ya tsaya yana kallon shi. A hasale fisge bulalar ya shiga zuba mishi yana faɗin, "How dare you?" Minal ta taso ta kankame shi tana kuka. Teacher ya same ta a baya. Ta tsandala wani ihu, wani ƙarfi ya zo wa Al'amin ya naushi teacher a baki sai da ma ya kai shi ƙasa. Ai tuni makaranta ta kacame, students suka fito kallo, kowa na tofa albarkacin bakinsa domin daga zaran da yana yin wannan naushi ɗin ba tare da ya ankare ba kawai teacher ya faɗi a ƙasa. Principal ma ta fito ta kora su aji, ta ce duk yaran su koma aji, ta ja su Al'amin da teacher zuwa office ɗinta. Principal kam yanzu lamarin Al'amin mamaki yake bata, bata taɓa ƙauna irin wacce yake ma Minal ba, bata taɓa gani ba. Ƙaunar da ke sa baya iya control ɗin kansa idan aka taɓa ta. Numban Baffa ta kira ta ce ana neman shi a makaranta yanzu. In less than hour guda ko ya zo. Principal ta faɗa mishi abin da ke faruwa gaba ɗaya, jinjina kai ya ce, "Kafin na ce komai ina ba ku haƙuri, na san yayi laifi, amma ƙaunar Minal da Al'amin wannan daga Allah ne. Ni kaina da nake mahaifinsu ina mamakin ƙaunar da ke tsakaninsu. Bayan haka kuma Al'amin yaro ne mai zuciya." Principal ta yi nodding kai ta ce, "Aminu, ka dinga control ɗin kanka, ka dinga control ɗin temper ɗinka, domin baya da wani amfani na barin kana shiga wani yanayi ka aikata abun da ba daidai ba. Banda ina ganin girman mahaifinka da kuma duba shakuwar da ke tsakaninku da yarinyar nan, da zan yi discipline ɗinka sosai. Dukan teacher is a big offense. Ka kiyaye gaba, ka ji ko? Kuma sannan ka bashi haƙuri." Al'amin a ran shi ya ce bayan dukar little sister da yayi kuma ma na ƙara bashi haƙuri, ba zan bayar ba. Babba cikin faɗa ya ce, "Ka bashi haƙuri aka ce ko?" Can ciki ya ce, "Sorry." Teacher ya ce, "It is okay." Babba ya bashi ₦5,000 ya ce ya je kemis ya yi a yi treating wurin da Al'amin ɗin ya naushe shi. To, kasancewar shi wannan yare ne kuma akwai son kuɗi. Yana karɓa ya fara washe baki har da shafa kan Lamir ɗin ya ce, "Senior brother, you love your sister so much ko? To insha Allah ba za a sake taɓa maka ita ba. Ka yi haƙuri ka ji?" Ya ja hannuwan Minal ɗin suka fita domin har ya ji yana ƙaunar yaran. Ko zan ce meye dalilin da ya sa hakan yake? Oho, ni dai ban sani ba. Baffa ya ce su je su ɗauko school bags ɗinsu su wuce gida. Minal murna ta dinga yi akan za ta koma gida shikenan. Saɓanin Al'amin fuskan shi babu annuri ko kaɗan. A mota faɗa sosai Baffa ya rinƙa yi mishi. Bai ce kanzil ba, haka dai bai bashi kuma haƙuri ba. Dama Baffa ya san ba zai taɓa bashi haƙuri ba. Mawuyaci ne malamin ya yi laifi ma ya ba da haƙuri, musamman ma abin da ya shafi rabin ran shi wato Minal. A ce wai yayi wani abu a kanta ko kuma wani abu ya faru a kanta kuma a ce wai shine zai ba da haƙuri. Lallai kan an daɗe ba ga haƙurin ba. Yana mamakin wannan zuciya irin ta Lamin. Minal ganin an ma yayan nata faɗa sosai, ita ma ta ɓata rai sosai, haka suka isa gida kowa fuskansa babu annuri ko kaɗan. Ummi na zaune a falo suka shigo, Al'amin ko kallon ta bai yi ba, yayi hanyar ɗaki. Minal ta bi bayan shi, Ummi ta ce, "Ku zo nan Al'amin." Ba tare da ya ce komai ba ya zo gaban ta ya durƙusa a gaban mahaifiyarsa. "Yo, ba gaisuwa Al'amin?" Can cike ce, "Ina wuni?"
Lafiya lau. Minal ita ma tana tura baki ta ce, "Ummi, na wuni." Ba zan amsa ba tunda sai yayanki ya gaishe ni tukun zaki gaishe ni. Ta turbune fuska za ta yi kuka. Al'amin ya saurin girgiza mata kai alaman kar ta yi kuka. Ya mayar da kukan. Ba abun da ya tsana ya kalla irin kukanta. Ya tsani ya ga yarinyar tana kuka. Ji yake har cikin can cikin zuciyarsa.